بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna taya imamin zamanin da jagoran da al'ummar musulunci ga baki ɗaya na zagayowar wannan rana mai tarin albarka, rana ta auren Imam Ali alaihi salam tare da shugaban matan duniya da lahira Sayyida Zahra alaihi salam. Muna taya ɗaukacin musulmi ga baki ɗaya murnar zagayowar wannan rana. Sannan muna taya ku ‘yan uwa da suka halarci wannan taro mai tarin albarka tare da iyayenmu ga baki ɗaya, muna taya ku murna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, rayuwar Sayyida Zahra da Imam Ali alaihi salam wani aure ne da aka yi shi lura. Aure ne mai tarin darasi da ya kamata mu ma'aurata mu ɗauka wannan darasin daga tarayyar aurensu da yadda aurensu ya fara zuwa rayuwarsu ta aure gida. Ya kamata a ce mu a matsayin mu na mabiyansu mun kasance cewa a cikin rayuwarsu muna ɗaukar darussuka da ya kamata mu ɗauka saboda mu saka shi a cikin rayuwarmu ta yadda rayuwarmu zai kasance mana rayuwa mai kyau tare da ita. Ya zama cewa Imam Ali ko da akwai zafin ciwo na yaƙi da suka je, yakan kasance cewa mai yana shigowa da dariya da fara'a saboda kada ya tada mata hankali. A rayuwar, a tarihin musulunci gaba ɗaya, babu shakka cewa mai auren Sayyida Zahra aure ne wanda yake da gayan muhimmanci. To wani darasi ne ya kamata mu ɗauka a matsayin mu na mabiyansu? Na farko shine, darasin da za mu ɗauka na farko shine auren Sayyida Zahra alaiha salam da Imam Ali an ɗaura shi ne akan mai turba ta yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Akan turba ta yardar Allah subhanahu wa ta'ala aka gina shi saboda me? Saboda yardar Allah. To duk wani abu da mutum zai yi a rayuwarsa, idan har ba zai ɗauka cewa Allah ne yake ma biyayya ba, bautar Allah yake yi ba, to wannan abin nasu ba zai taɓa kaiwa ga natija ba. So duk abin da za mu yi a rayuwarmu, mu kasance cewa asasin abin da za mu gina a rayuwar mu ya kasance cewa saboda yardar Allah ne. Ko me muke yi ya kasance cewa a'a, muna yin wannan abin ne saboda yardar Allah. Kamar yadda auren Sayyida Zahra da Imam Ali ya kasance cewa akan yardar Allah. Abu na biyu shine sassauƙar rayuwa. Rayuwar Sayyida Zahra da Imam Ali ya kasance rayuwa ne mai sauƙi. Ba su ɗauka duniya a matsayin wani abu ba, wanda saboda su ma aka yi duniyar da baki ɗayanta da lahira saboda su, amma ne rayuwarsu ya kasance sassauƙa. Kamar akwai a wani riwaya da ya zo da Imam Ali alaihi salam yake cewa akwai wata rana ta tashi yana jin yunwa, sai ya tambayi Sayyida Zahra yake ce mata, "Ya Fatima, shin za ki iya sama min wani abu na abinci in ci?" Sai ta kalle shi, sai take ce mishi, "Ina rantsuwa da Ubangijin da ya girmama babana da annabci, sannan kuma ina rantsuwa da Ubangijin da ya girmama ka da imamanci, wasiyanci." Ta ce mishi, "Babu wani abu a gida da zan ba." Sai yake cewa, "Ya Fatima, ya aka yi ki gaya min kina samar da wani abu a cikin gida?" Sai take ce mishi, "Saboda ina jin kunyar Ubangiji na akan in kallafa maka abin da ya zama cewa ba ka da ƙarfin da za ka ba mu. Har suka yi kwana biyu ba ta iya tambayar Imam Ali akan haka ba. Saboda sassauƙar rayuwa da tausayawa da haƙuri mai kyau. To ya kamata a ce mu ma a matsayin mu na mabiya muna tausasawa, muna sassauta rayuwarmu a cikin mu'amalar mu na gidajenmu. Mu da muke kiran kanmu mabiyansu waɗanda suke bin su, to ya kamata a ce mun zama cewa rayuwarmu mun ɗaura su ne akan yadda suka Salam ya kasance cewa sadaki ne aka yi shi sassauƙa, sadaki ne aka yi shi madaidaici, sadaki ne wanda aka ba da shi aka yi mata abin da ya kasance cewa darura ne, abin da ya kasancewa lazim ne a yi amfani da shi a cikin gida, ba wai ƙalƙalin duniya ba. An ba da sadakin da manzon Allah ya sa aka tanadar mata kayan ɗaki ne da baki ɗaya. To a wannan zamanin idan aka ce mutum zai biya sadaki wanda zai yi kayan ɗaki da sauransu, ila wasu su ce ba za su iya ba saboda yanayin rayuwar yanzu da da ba iri ɗaya ba ne, amma ba haka ba ne ba. Wanda ya san cewa zai iya yin wannan abin, falillahi alhamdu, ya fi abin da ne, ya fi abin da Ahlul Baiti suka yi. Amma idan mutum bai iya ba ne, ana zuwa marhala ta gaba. Marhala ta gaba shine akwai fili ga abin da Ahlul Baiti suka yi, amma ne za a iya samun rangwame tsakanin iyaye. Lokacin da mutum ya je yana neman yarinya, iyayen yarinya sukan zama me, sukan zama iyayen shi ne. To idan ya kasance cewa an samu wani rangwame tsakanin su, zai kasance cewa kamar sun taimaka ma ɗansu ne, kamar kuma sun taimaka ma ɗansu ne. To mu ma iyaye ya kamata a ce mu dinga duba wannan abu. Sannan kuma shi wanda zai aure yarinya, idan har ya san yana da halin da cewa zai ba da sadakin da zai ɗauke waɗannan abubuwa, to ya san cewa ne ya ba Ahlul Baiti alaihi salam. Wannan kenan. Sai magana ta gaba. Afuwan, ina yin ɗan sauri saboda babu lokaci. Sai magana ta gaba shine ne girmama juna. Kamar yadda muka gani a rayuwar Sayyida Zahra da Imam Ali, sun kasance suna girmama junansu, suna nuna ma junansu so da ƙauna. Kamar idan muka kalli irin kalaman da suke faɗa wa junansu, kamar su "Raina fansa gare ka, raina fansa ga ra'ayinka", kamar su idan na kasance cikin farin ciki da aminci, ni ma ina cikin haka, idan kana da shi ko ba ka da shi, suna tare